To madalla masu sauraron shirin Kaddara, za mu dora daga inda muka tsaya. Kamar yadda aka sani, muna tare da bazawarar tamu mai burin ilimi, Asma'un Kano, Asma'u Universal Baby Nice, taku gida gida ta garin Mantajallo ta kwana Ungogo, Asma'un Kuntire. To, a shirin da ya gabata mun ji inda kika dawo gida, kika zauna kika yi zaman yunwan nan, daga baya kika kwalliya ta goge, kika ci abinci kika kwanta. Ashe a lokacin ma an yi saki, an ba da takardar saki, an ba wa yayanki, amma saboda wannan tausayin da bai iya gaya miki cewa an yi saki ba har sai washe gari da ya je ya kirawo yar uwan mahaifinku ya zo gabanta tukunna aka so aka fara karanta takardar saki, ya faɗi duk dalilan da ya sa yi wannan saki. To daga nan wai me ya ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A lokacin da hankali na yi wannan mummunan tashi, na yi kuka, na yi kuka, Allahu akbar, mata wana uwata kenan, ni ina kiranta uwa ta gari. Shikenan ta rarrashi ne. To ita ma gaskiya a wannan karan ban nemi shawarar ta ba, na san ba za ta banni ba. Kawai sai na haɗa jakata. Da na haɗa jakata da kayana, kawai na ga yayana baya nan, na silale kawai sai na da gidan usulin wandon wanda suka yi aka ba da labari suka ce kamar ni. Gidan ƙanwata kenan. Da aka kai ni garin, na rage miki mijin sosai wana ice i zauna shine madadinsa.
Na gane.
Yaro na da aka haifa a gidan. To sai aka sa su, sai nake ce masa, kin ga dai mijin kanwata ne, to ya zama wakili na a garin.
A garin.
Sai nake ce masa yayana. Shi yayana sai wannan ciki sai na ce masa dan Allah in aka haihu a sa sunan ita wannan kanwata da ta sanadin auren mu. Sai aka haifi namiji, sai ice to an sa masa wane sunan mijinta.
Mijinta tun da na gane.
Kin gane? To shine sai na to a matsayi kin ga mijin kanwata ne. Amma kuma wana ne. To sai na dawo gidansa.
Girma.
Na zo na ce to sai a cikin faccaloli na akwai wacce muke kaman kawa. Sai na tura na ce ta zo, na ce sai ta dinga, na ce ta ga yanzu waye zai ji magana, sai ta ce an wanci ta ce wane? Ta ce Ba za ki dawo ba.
Kaifi ɗaya ne. Allah. Kaifi ɗaya.
Ta ce Masifarsa kenan. Ba ya ce unguwa kika tambaye shi ba? Wallahi duk inda za ki ba za ki dawo ba. Na ce dai gaggaya mun. Na gaya miki a Ramadan ne. Wallahi ba na cikakken buɗe baki, ba na suhur. Haka zan fita. Na je nan iki magana.
Duk inda dai kika san.
Duk inda na sani a taƙaice na je guri huɗu. Na farko gurin amininsa da suka nema aure na tare. Na biyu na je wani gidan wannan malaminsa wanda yake ba shi shawara, wanda da muka fito daga zawarci muka je gurinsa muka gaishe shi. Na uku na je gidan yar uwarsa.
Na neman dai ki koma.
Da duk kowanne sai ya ce a bani haƙuri, a ce in yi haƙuri aka kira shi a waya. Na ƙarshe sai aka gaya idan har na je wallahi in dai ice a'a in haƙura. Na je na ƙarshe.
To kin fi son shi ne duk wa'incan maza da ke?
A'a, ba so ba, ba na son zaman ba auren.
Wato wancan
Saboda ba na son zagin da ake mun. Malama ta san baki ta san fari, ita ce mai cewa ƙalar lahu ƙalar rasulu, mai daidaita zamantakewa aure, amma ita saboda iliminta baya mata wannan ilimi da bai min amfani ya neman ciwo da mutane suke faɗa.
Wato haka ake faɗi ga ɗalibai kina da ilimi da sauran
Da wannan da komai ina yi, amma kuma ni bana Tunda zuwa zaka ka ce ai ni ga abin da ya raba su ba, mutane ba wai jin me ya raba suke ba, kawai jin mutuwa aure suke.
Kin kasa zaman aure. Mutuwa aure ake, kuma tunda ba zuwa kai aka yi ta Sai dai irin wannan labari da aka tashi
Yawwa, to ina ruwan wani da kai ina ruwan wani da kai da zaka je ka tona cikin ka. To wannan dalilin ni kuma a karan kaina ba na san auren, ya ishe ni, astaghfirullah wa atubu ilaik. Ban yi san in kankare kaddara ta. Ni a karan kaina ina kyamar abin kuma bi na ike ba so nake ba. Saboda ni a ka'idata ina son in zauna a yanzu in kika tambaye ni me na fi so a duniya, wallahi zan ce miki in ga ina zaune a ɗaki na muna zaman lafiya da wanda na aura. Ba wai so ba ne. To na ƙarshen sai imin dabara. Sai ice in je gida. Ice to a ban waya. Ice wance na ce na an jannati. Ice ki je gida ki shirya ki kwalliya zan zo in tafi da ki. Ran da za mu tafi gidan Wannan gida na uku, gidan yar uwarsa, wallahi sai da na faɗo daga mashin. Idan na hau mashin zan sa jakata a bayan mai acaɓa. Ni kuma ina baya saboda kar jikina ya goge jikinsa. Wallahi muna tafiya, yunwar Ramadan, ga bana wani cikakken cin abinci, ga ba cikakken sahur saboda tashin hankali. Wallahi na faɗo ta baya na wuntsila cikin ciyayi.
To, biki ma san kin faɗi.
Ya ban san bakin kawai wuntsilowa wahala. Shi mai mashin kawai jin wuntsilawa ta yi, wallahi bajewa ne a gurin.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta, yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Inda suke faɗa sai da aka zo fa aka zuzzuba min ruwa fa. Matan haka ɗan idan zaka shiga ɗan ƙauye kin san akwai ɗan gidaje haka, idan lokacin wannan na gefe gefe aka fito aka ɗan bani taimako, aka ce to wannan yunwa ce da wahala, wanda kawai in ci abinci in sha ruwa zan samu. Wallahi wanda ya kai ni kuka ike da idansa, kuka ike iya cewa wannan wani irin musiba ce, wannan wata irin kaddara ce, wannan wata irin rayuwa ce. Na kuka, matan da suka zo suka ɗago ni su ma suna kuka.
Kin ba su labari ne?
A'a, cewa ne kawai ita yaya na ce wallahi ina so ne in je gidan babban malamin mijina saboda ba na so mu rabu ne, ina so mu daidaita. Suka ce saboda me aiku? Na ce kawai dai ba na son mutuwa auren ne. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ita wannan wanda suka bani taimakon take cewa kin ji abin da nake gaya miki ko? To abin da na ji kenan.
Take gaya wa kenan.
Eh, Amma ban san ita wanda suka taimaka min su biyu. Sai take cewa kin ji abin da na gaya miki ko? Kin ji abin da na gaya miki ko? Shikenan da muka je da imin na dawo ana ajiye ni da tafi da gudu cikin gidan kanwata. Sai tsifa.
Na kai.
Aka tsifa kai aka wanke. Dama ta iya kitso. Ta rangaɗan kitso. Aka yi mun irin baƙar fulawan nan da ake da aka yi mun, in gaya miki na yi fes. Kin san me da na dawo gida mai wana ice? Cai Ubangiji Allah ya sawwaƙe miki abin da ida miki tunda dai ya ji ina can. To shine bai ɗaga hankalinsa ba. Na ce yaya ai cewa na fa manta da ma laifin fa da na yi masa. Na ce yaya ai cewa i In dawo.
In dawo. Zai zo. Gashi zai kuma.
Zai zo Gashi nan zai zo. To ashe ya daɗa zuwa, ya daɗa baiwa na haƙuri dai still. Ya ce ai shi haka yake, a yi haƙuri. Kin san wani baƙin ciki? Wai sai da na haƙura na sa wa zuciyata haƙuri. Na ga ba zan koma ba. Tun daga wannan gari da na gaya miki zuwa garin da wana iki, sai da aka ɗauko kaya aka kawo ƙofar gida. Kin san wani abin mamaki? Wai motarsa aka fa a ƙofar gidan wana. Ki rabu da ƙaddara.
Kamar ya motarsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza arada Allahu an faza qada'ihi wa qudratihi salaba zuyi uqulu uqulahum hatta qada amruhu raddu uqulahum wa waqatin nadama. Ita idan Allah ya tashi saukar da ƙudurarsa da ƙaddararsa sai ya gusar da hankalin masu hankali har sai ya ƙaddara abin da zai ƙaddara, sai ida musu da hankalinsu sai su faɗa cikin Nadama.
Sai su yi nadama.
Bana damuwa da wannan ƙaddarar sai da wani lokacin ina damuwa. Na san duk duniya ba wanda yake so na fiye da Allah da ya halicce ni.
Ya haƙuri.
Ko? Ko akwai?
Haka ne. Babu, ki haƙuri.
To.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Don haka wallahi idan na tuna Allah ne ya min haka, sai na gode Allah da ƙaddara ta ta aure ce, duk ɗana za a ce wani ɗan wane da bai sa na faɗa mummunar ɗabi'a ba.
Kuma kowane aure kin aure biyar da akwai 'ya'ya.
Wannan Eh, na gode wa Allah ai ko?
Haka ne.
Dole in wa Allah godiya.
Sosai.
Ina mai wa Allah godiya da ƙaddara ta ta sa ta aure ce.
Gaskiya ne.
Na bambanta da wacce ba aure take ba kuma yawo take. Na gode Allah.
Gaskiya.
Wannan ma baiwa ce. Wafi at-tuhaddis bi ni'matillahi shukran. Na godiya ga Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Lamarin duniya ya sani ɗimota. Wannan zamani mutuwar aure ta yawa. Yaya za mu yi kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Sai na gan shi lokacin da muka na fito daga mota, sai na gan shi a tsaye a ƙofar gidanmu da motar shi. Sai na yi mamaki me ya kawo shi? Wai na yi haƙuri.
To.
Ki tuna mata ce fa ni wacce na san kaina. Na kalle shi ido cikin ido. Wacce na baka haƙuri a ɗaki, na baka a tsakar gida. Na je gurin mutane daban-daban na nemi alfarma. Ba kai mun ba. Na tona kaina asirin da bana so shine ɗiban kaya. Na ɗebo.
An gane na fito.
An gane aure na ya mutu, abin da bana so ɗin. Asirin ya tonin dai.
Haka.
Sai yanzu ka so za ka mai da ni gidanka?
Shi koman ya zo?
Eh. Na ce Jannati, in kai kaɗai kai saura a duniya, ba zan koma gidanka ba. Abin da nake gudu ya faru. Kar a ce ba na aiki da ilimina. An gani tun daga garinku har zuwa gidanmu. An zo an zube kaya ana shiga da su, to me kuma zan ce? Saboda haka, salamu alaikum. Kawai sai na faɗa cikin gida.
Kika bar shi a tsaye a nan.
Na bar shi a nan. Aka shiga da kaya, har yau ban san tattaunawar da suka yi da wana ba gaskiya. Sai na je na nemi wana wani taimako. Na ce don Allah, don Annabi, kai min wani taimako guda ɗaya.
Wannan yayin naki wanda ya ce ki bar gidan nan ne?
Eh, to ai dole ta to ai na za ni.
Kin ƙara dawowa daga Daga baya an warware.
Ai ya zo da kansa ya nemi gafara ya ce in koma.
Na gane.
Ai an warware. Shikenan.
Kika nemi taimako.
Na ce don Allah ka bar ni in huta. In ɗan saurara.
Tunda an yi aure biyar.
Na ce kai min wannan suturar. Ina da buƙatar ta. Ya ce to shikenan. Amma abu ne kin san karatsa kaifi ɗaya ne. Ya ce abu ne wanda ba zai iya yiwuwa ba. Amma na miki. In gaya miki na ci gaba da harkata ta yau. Katsam. Mu je nan, mu je nan, mu je nan, mu je nan.
Ana ta yabo kuma ana kula da ɗalibai.
Muna ta yabo, ina ta kula da ɗalibai.
Kina makaranta?
Muna ta zuwa idan za a yi kamun amarya za a gayyace ni. Zan je zan yi lakca, za a yi ƙasidu. Sannan idan za a yi bikin amarya kafin aurenta za a kamun ita gurin wata 6. Ina koya mata yadda za ta zauna da miji, ina koya kallo, ina koya tafiya, ina koya kalmata ɗaya batin, ina koya irin da yanda wasu yaran da yanda za su zauna da mazajensu.
Abubuwa dai na na aure.
Abubuwa dai na wannan Ina haɗa turarurruka, magungunan infection wanda na koya a wurin kakan nan tawa. Duk da magunguna dai medicine dai namu na gargajiya. Ƙananan cututtuka dai har da manyan kaɗan ne ban san su ba.
Kina dai ɗan abubuwan
Duk da kaina nake haɗawa, ba wani ne yake haɗa min ba. Ina ci gaba da rayuwata. Wa ka ci wa ka tashi ananan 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 kawai. To da muka yi shura sai a nan babar taku Freedom. Sai suka gayyace ni in zo za a yi shiri da ni na wani muharraka da ake.
Na ƙasidu.
Na ƙasidu. Da na zo wannan muharraka aka yi gama tattaunawa da ni.
A cikin.
Aka ji Malam Usman Usman ranar da aka hira da ni da wata Tala Ahmadu, wata ma'aikaciyar gidan rediyon da Magara. Ita ma ta zo za ta hira. Sai Malam Usman Usman ya ce to sai idan haɗa ku kan sai muka shiga tare. Sunanta Tala Ahmadu, ba zan taɓa manta ba. Tana aiki a gidan rediyon ko Dot Bello ne a da Magara. A ranar ni da ita aka yi hira da mu. Lokacin da Saidi Usman Usman ya hira da ni a maharaka, ashe akwai wasu mutane biyu kuma da yake kin ga ana ɗan cewa mu ba da tarihin mu. To na burge su a wannan lokacin. To akwai wata ma'aikaciya a wannan lokacin a Freedom, sai na zo zan fita. Sai ta ce min am Saida salamu alaikum. Sai na ce alaikis salam. Sai ta ce suna na wance. Sai na yi dariya. Sai ta ce min wani bawan Allah ne yake son ganin ki a waje. Ina fitowa gabana sai i faɗi, sai na ga wani kamar marigayi dai wancan.
Wanda ya rasu.
Yanda ya rasu.
Ɗawisin
Ki daina ce masa tsoho, dattijo.
To ɗawisin ki.
Yawwa, ya tsoho wala ba alamun tsufa fa a tare da shi.
To ɗawisin ki.
Yawwa.
Kan yi laifi ɗawisin Tuba nake yi.
Ai ba na so gaskiya. Yawwa.
Tuba nake malama.
Yawwa, kin ga ai dan ya mutu ba zan so in ji ana A ko soyayya ba ta nan, ai ita soyayya idan har mace kina da amana ba kya tafiya gidan wani da soyayyar wani.
Soyayya dai tana nan dai. Haka ne, yanzu dai ɗawisin ki dai zan mu ci gaba da labarin nan.
Yawwa.
Ɗawisin ki cika ga kamar shi.
Kawai ina fitowa bambancin su ɗaya, shi wannan ya fi shi haske kuma bai kai wancan faɗi ba. Sai ya ce gida zaki? Sai na ce eh. Sai ya ce mun ki shiga mota an kai ki. Na ce bawan Allah, na ce ni a cikin gangaren Wajejen guri kaza ce. Na ce wallahi tun da nake ban taɓa hawa ragin mota ba.
Gaskiya.
Tun daga nan kwanan ku ta Freedom. Ya ce to a ina nake? Sai na bashi namba ta. Na ce miki ai a sannan na yi waya. Da na bashi namba ta ya karɓa. Sai ya ce to idan ya zo daidai masallacin tsakiyar unguwarmu zai kira ni, sai in zo sai a tafi da shi. Shikenan na tafi da kafata, na hau a daidaita ya kai na unguwarmu, na gangara na je kenan, na ci abinci, na idar da sallah, kawai sai na ji waya.
Kiransa.
Eh, to akwai yaran wana suna aiki a shagon gidanmu. Da suna aiki a shagon gidanmu sai na tura su, sai na ce su je su taho da shi. Aka ɗan gyara shagon gidanmu i zauna. Ina zuwa sai ya ce sai da na ji hira da ke. Amma fa wannan hira haƙiƙa na ji daɗi yadda Malam Usman yake miki tambayoyi akan littattafai, akan maganar sha'iranci kike ba da amsa. Kuma da yanayin yadda na jikin ba da tarihinki, gaskiya ni na ji ina son ki gaskiya da aure. A wannan lokacin.
Ya ce?
Eh, na shiru ban ce masa komai ba. Ice kin yi shiru, ice to amma babu komai. Ai yanzu zuwa na ne na farko. Na dai gabatar da kaina kuma ganin baki nema gatawa.
Haka.
Zan sake zuwa. To yana zuwa yana zuwa dai haka, ni dai ba wai auren ne kwata-kwata kuma nake, sai kuma na dawo daga cikin mata masu tsoron ma auren gaba ɗaya. Tsoron auren sai isa min tsoron mazan kuma gaba ɗaya. Kowanne in na kalle shi sai na ga ai irin wancan ne. A kowanne in na kalle shi a kaddara za ta sake fara faɗa min. To ni in haƙura ma da auren kawai in ci gaba da rayuwata, in ci gaba da harkata ta sha'ira. To ina nan dai abin da ya karya alƙadarin abin sai ya ce mun ina so a ɗaura mana aure za mu tafi Madina.
Allahu akbar.
Daga nan kin ga nan cinyata ƙarfi ne a jiki. Saboda akwai wasu sun taɓa hauro min gida, shine suka dattaka na haka har Eh, haka yake nufi.
Barayi kenan?
To sun ɗan karya masa ƙafa sai da aka kai shi can ƙasar Madina aka cire masa wannan. Kin ji da naji ya ce Madina?
Kuma daman buri kake.
Wani irin daɗi to amma kuma da ice ba shi da nutsuwa a cikin gidansa. Ga ƙafar sama a karye take, ƙarfe ne a jiki sai dai an je an zare masa. Shi kwata-kwata ma ya dinga kamun dai matsalolin kaman ba ma jin daɗin rayuwar ike ba kaza kaza.
Sai kuma zuciyarki sai ta
Ni da nake so in je in zauna kuma sai mutuwa.
Tofa.
Ni ce zan daɗa zuwa in faɗa wannan rayuwa. Sai na ce masa to shikenan, Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. To dai a haka a haka kin san da yake ba yaro bane ita dai ina goggocewa ina goggocewa ina ta roƙon Allah. Dama duk sanda wannan abu ya bujuro min zan dinga addu'ar nan ta manzon Allah sallallahu Allahumma inni astakhiruka bi ilmika ila akhiraha. Ina kai kuka na gurin Allah. To daga wannan lokaci dai sai muka samu muka raba cikin aminci dai. Ya ce bayan ya je ya dawo an cire din, tunda Allah bai an yi abin kafin lokacin ba, idan ya dawo sai ai. To kuma ba mu sake haɗuwa ba har zuwa wannan rana.
Da ke da shi.
Na ci gaba da harka da ta sha'irai. Ashe dai wannan hirar da aka yi da ni akwai still wani ma A makale yana ta lalibe.
A makale.
Wallahi da asuba na idan da sallah irin kailolan nan ta tsautsayi in kana al'azkar ta kwashe ka. Kawai sai aka ce wai ana sallama da wanci. Ko kin san bai taɓa aure ba, saurayi ne yaro ƙarami su an kanwata ta biyu.
To, bari mu gangara mu tafi sa'annin annan mu na uku tukun. Lokaci kenan. Sai a shiri na gaba.